Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A inda yau za mu kawo muku wato muhimman abubuwa biyar wanda ya kamata ruwan wanda ya rijistan NIN, ya yi linkin NIN ɗin shi da MTN da katin shi, yana da amfani ya yi amfani da ya san wannan abu, ya yi amfani da shi domin kiyaye kai da ta wannan hanya. Wato shi dai wannan NIN da kuke gani, duk wanda ya amfani da shi, na san mutane da dama ba lallai a ce sun fahimci me haɗa NIN da layi yake amfani yake nufi ba. To amma kuma shi yasa wani abun mutane suke ɗaukan shi kaman wasa. Wato shi takardar shaidan ɗan ƙasa, idan har ka haɗa shi da layin ka na waya, ba ƙaramin abu bane wanda yake da tsaro. To wayannan shine yake so yau zan a cikin nan zan faɗa muku muhimman abubuwa guda biyar wanda in dai har ka riga ka haɗa NIN ɗinka da shi, wannan abubuwan yin su yana da hatsari sosai. Saboda shi wato bayanin da yake jikin NIN ɗinka, idan ka haɗa shi da layinka na waya, wato inda za ka yi riƙe wannan abun, kamar inda ka san ba za ka yi wasa da ATM ɗinka na banki ko BVN ba, to ka yi wasa da wannan layin. To wayannan dai hanyoyi guda biyar wanda zan faɗa insha Allahu shine hanyoyi wanda idan ka bi shi zaka kiyaye kanka da sharrin masu sharri insha Allahu. To ku biyo ni domin ji daga farko har ƙarshe. Kafin mu fara, muna roƙo wanda ya zama na yau shine farkon zuwan shi ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Wato na farko dai, ina ba da shawara cewa duk wanda ya haɗa NIN ɗin shi da rijista ko kuma ya rijistar layin shi, wato kar ya ba wa mutane daman yi musu rijista da layi da NIN ɗin shi, ko kuma ya ɗauki wannan abun layin nashi ya ba wa mutane. Kuma misali ko da ɓata yayi, ka yi saurin yin welcome back. Idan ma baka yi ba, yana da kyau ka je police station ka musu complain cewa wannan layin naka ya ɓata, saboda tsaro dai wanda ko wani abu yakan je zuwa wanda ba a fata. Sannan kuma kaka yi wa wani rijista da layin ka, saboda yin hakan zai iya saka ka cikin haɗari, saboda za ka iya zuwa ka kai ka mai rijista, idan wani abu ya zo ya faru, ta kanka za a je. Sannan na biyu shine wato kakka sake ka ringa ba wa mutane aron wayanka. Wato wani zai iya cewa ka dan bashi aron wayanka zai dan yi wata yar kira ko waye. To ana buƙatan ta wannan waje ka yi taka tsaka ka ba wa kowa aron wayanka, kaka yarda da kowa. Wani zai ce za ka bashi, kar ka yarda ya yi kira ko ya tura saƙo ko ya ƙirƙiri wani abu na a wayar ka dai yayi wani abu da layin ka. Kamar yadda kuka sani, waya dai ana kiranta da wayar hannu, wato a turanci a ce handset. To tana da kyau ta ringa zama ko da yaushe taka kai kaɗai, tana hannunka ba tare da ka yi wani wannan ba, ba tare da ka ba wani ba. To amfanin haka kenan, saboda bayar da wani wannan bayar da wayanka ga wani mutumi yakan iya jefa ka cikin haɗari, saboda baka san mission ɗin da yake haɗawa ko mai kyau ne ko mara kyau ba, wanda zai yi kiran saboda shi yasa bai yi da nashi ba, ya zo ya yi kira da naka, a zo wani ba a kama ka. To sannan sai na uku kuma, a koda yaushe ka kiyaye cewa SIM card ɗinka, kamar yadda na faɗa muku a farko, yana nan ne kamar katin ATM ɗinka na banki ko kuma lambar BVN ɗinka, yadda yake da mahimmanci ka ɓoye su haka ne. Kuma duk wani OTP da kaga an maka na bankin nan na da wannan layin, in dai ba wai abin wanda kake buƙata ba, kaka kuskura ka faɗa wa mutane da shi. Wato ko da 'yan gidanku ne, in dai ba wanda ka mugun yarda da su ba, kaka yarda ka nuna musu wannan abin ko kuma ka ba su layinka, saboda yin amfani da wannan tsarin ko kuma bayarwa da wannan layin naka yakan iya jefa ka cikin haɗari ko kuma abin da baka yi tunani ba. Sai na biyar kuma, wanda shine na ƙarshe, yana da muhimmanci kada ka gaya wa kowa katin shaidanka ko kuma lambar da yake jiki na NIN ɗinka. Wato wannan abu shi ma yana da muhimmanci, saboda wani zaka iya faɗa mai yaji zai iya yin wani amfani da shi wanda kai baka sani ba, kuma a zo a wani lokaci kai baka sani ba an je an yi wani abu ko da na menene dai, ya zama na wannan ya zama wani abu wanda zai kawo tasgaro a rayuwanka, ko kuma a zo a kama ka yayi wani abu wanda bai dace ba. Wayannan su ne hanyoyi guda biyar. Kuma a ƙarshe dai, kamar yadda nake so na faɗa muku wani abu, wato Isa Ali Pantami da ministan sadarwa na tattalin arziki, wato digital economic, ya ce akan aikace-aikace na wayar hannu ana iya haɗa katunan SIM card zuwa lamba kamar guda huɗu. Wato dai kamar yadda ya faɗa, layinka za ka iya haɗawa kamar daga guda huɗu zuwa guda bakwai, za ka iya haɗawa da NIN guda ɗaya. To hakan kar ya baka daman.
Wai kaman ka ga wani hanya ne wanda zaka iya zuwa ka taimaka wa mutane, ka zama musu layi ko kuma wani abu makamancin haka, wanda zaka zo kuma daga baya ya jefa ka a cikin halin da na sani. Wato wayannan dai hanyoyi guda biyar wanda su ne in Allah da inda ka kiyaye su zaka zauna lafiya. Kamar yadda na faɗa muku dai, wannan su ne. To muna buƙata, wannan shine zai zama ƙarshen shirin mu. Muna buƙata ku danna mana like domin ya ɗin wa mutane da dama su gani, kuma mu gane cewa ko wannan shiri ya burge ku. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a cikin wani bidiyon. Mun gode.